Dan kin musulunta ne domin ki auri mijina, wallahi gwanda tun wuri ki koma kafircin ki. Saboda wallahi, wallahi, wallahi ba a halicci Jamilu don kowace mace ba sai ni. Jamilu, wallahi idan ka auri wannan kafirar fasika annamimiya, wallahi ina tabbatar maka sai an yi gawarwaki har guda uku. Saboda wallahi, billahi sai na kashe ta, kuma na kashe ka, na kashe kaina.
Shin mene burinka? Burin Jidda dai ta zauna tare da Jamilu ita kaɗai ba tare da an mata kishiya ba. In har burinka kana so ka koyi Turanci ne, to ina tabbatar maka zan koya ma Turanci ta yadda ba a taɓa koya ma ba. Kuma abu na musamman ma shine a cikin fim ɗin da ka fi so, wato Jamilun Jidda. Abin da nake so a gunka kawai ka tsaya da kyau ka saurari firan da za su yi yanzu.
Who is this? A ina ka samu wayanta? What? Mun shiga uku, Dad, Aunty Jidda.
Amina, what happened to her?
What?
Me ya same ta, ina take? Was she kidnapped?
Dad, just speak.
Hello? Hello, barka dai. Kai mahaifinta ne?
Ka gane? Ni ne mahaifinta. Eh, da Allah kan mata. Da Allah, kun gane, ba na so komai faru da ita. ‘'Yata ce. Ko nawa kuke so ku gaya min, zan kawo muku har inda kuke.
Malam, dan Allah ka saurare ni. ‘Yarka ce fa ta yi hatsari. Muka taimaka mata, za mu kai ta asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da Allah abin nake so da ku ko? Okay, ku gaya min location ɗinku. I'll come there and see you.
Muna kan hanyar Kusfa. Akwai wani ƙaramin gari a nan.
Ku turo min ta WhatsApp inda kuke. Zan zo can in same ku. Kun ji ko?
Masha Allahu, da fatan dai ka ji su da kyau ko? Ta, za mu fara a yanzun nan ko.
Who is this? A ina ka samu wayanta?
Who is this? Where you get her number? Waye wannan? A ina ka samu wayanta? Who is this? Tambaya ce da ake idan kana so ka san ainihin mutum. Kamar ka ga mutum ga foto ya gitto gaba gare ka, ko kuma ma ya kira ka baka san ko wane ne ba, kamar yadda ƙaunar Jidda ta yi yanzu. Sai ka ce, "Who is this?" Wane ne wannan? Eh, sannan kuma wani ƙarin bayani. Who is this yana ɗaukar mace, yana ɗaukar namiji. Za ka iya kiran mace "Who is this?" Haka kuma za ka iya kiran namiji "Who is this?" To amma idan har mutane sun fi biyu ko uku, za ka iya kiransu da "Who is this?" A'a, ba za ka kira su da "Who is this?" ba. Sai dai ka ce "Who are these?" ko kuma "Who are those?" Wane ne wa'annan ko kuma wane wa'ancan? Da fatan ka fahimta. Mu je gaba. Gaba ko ta ce, "Where did you get her number?" Ina ka samu wayanta? Where kalma ce ta tambaya. Duk inda kaga ta fito farko tambaya ne ake yi. Get samu, her number. Sai ta game su gaba ɗaya ta ce, "Who is this? Where did you get her number?" Wane ne kai? Sannan kuma ina ka samu number ta? Ka tabbata ka maimaita wannan abun kamun ka wuce na gaba. Mu je gaba.
What? Mun shiga uku, Dad, Aunty Jidda.
Amina, what happened to her?
What happened to her? Tambaya ce wadda ake idan kana so ka san abun da ya faru da wata mace ko yarinya. Kada ka manta an ce her a cikin sentence ɗin. Kaga kenan ko yaya da mace ne ake magana. Fassara shine me ya faru da ita. What happened to her? Ana amfani da shi idan ka ga wata ko wani cikin damuwa, kamar ya ji rauni ne ko kuma an yi kidnapping ne, everything dai da ya faru. Sai ka ce, "What happened to you?" Me ya faru da kai? What happened to her? Me ya faru da ita? What happened to them? Me ya faru da su? What menene, happened faruwa, to her da ita. Za ka yi amfani da happened. Na san kila shi ne kalma mafi wahala cikin wannan jimlar ko? Happened shi ne faruwa. Kamar yanzun ga wani jin daɗi ya taɓa samuwar ka ko ni ma ya taɓa samuwata. Sai in ce This kind of happiness, it happened to me too. Ai ni ma wannan jin daɗin ya taɓa faruwa da ni wata rana.
Dad, just pick.
Hello?
Dad, pick the call. Baba, ka amshi wayan mana, ko kuma baba, ka ɗauki wayan mana. Pick the call yana nufin ka amshi kira a lokacin da ake kiranka, shine pick the call. Amma wani ƙarin bayani, wannan pick da kake gani shine exactly wanda ake amfani da shi wajen a ce ma ka ɗauki wani abu. Misali, kamar jakarki ko jakarka ta faɗi ƙasa, sai na ce maka pick your bag, ka ɗauki jakarka, from the ground, a ƙasa.
Hello, barka dai. Kai mahaifinta ne?
Ka gane? Ni ne mahaifinta. Eh, da Allah kan mata. Da Allah, kun gane, ba na so komai faru da ita. ‘'Yata ce. Ko nawa kuke so ku gaya min, zan kawo muku har inda kuke.
Malam, dan Allah ka saurare ni. ‘Yarka ce fa ta yi hatsari. Muka taimaka mata, za mu kai ta asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da Allah abin nake so da ku ko? Okay, ku gaya min location ɗinku. I'll come there and see you.
Okay, tell me your location. I will come there and see you. Ba damuwa, ku faɗa min inda kuke, zan zo har can na gan ku, ko kuma zan zo har can na cin muku. Wannan jimlar ana amfani da ita idan kana so ka haɗu da wani ko wata. Misali, za ka ce mata, "Please send me your location." Dan Allah ki turo min inda kike, ko kuma ki gaya min inda kike. I will come there and see you. Zan zo har can na cin miki. Za ta ce ita, "Okay, no worry, I will send you now." Okay, babu damuwa, zan turo ma yanzu. Oh, okay, no worry, I will tell you now. Ba damuwa, yanzun nan zan faɗa ma a inda nake.
Muna kan hanyar Kusfa. Akwai wani ƙaramin gari a nan.
Ku turo min ta WhatsApp inda kuke. Zan zo can in same ku. Kun ji ko?
Yawwa, yanzun nan ya fassara abin da ya ce shi da kai ne da Turanci. Da fatan kai ma ka fahimta. Mu je gaba.
Kai. Tun da zan kira ka, baka kira ni ba, sai yanzu kake ka ga daman kira na. Ka same ni a can asibitin. You will face the consequences of your actions.
You will face the consequences of your action. Za ka girbi abin da ka shuka, ko kuma za ka fuskanci abin da ka aikata, duk wanda ka ce ya yi. Wannan jimlar ana amfani da ita ne wajen nuna wa mutum duk abin da ya yi zai girbe shi. Either mai kyau ne ko mara kyau. Misali, you will face the consequences of your action. Lallai za ka girbi abin da ka shuka. I understand, I'm sorry. Na fahimta, amma dan Allah a yi haƙuri. Consequences, sakamako, your action, abin da ka aikata. Da fatan ka fahimta.
So, ni ne tun ɗazu nake magana da ku akan daughter na ta yi accident. Please, da wa nake magana cikin?
Who was the one I was talking to about my daughter's accident? A cikin ku da wa na yi magana da shi akan hatsarin da ya faru da ‘yata? Ana amfani da shi idan kana cikin mutane da yawa kuma kana so ka gane mutumin da ka yi magana da shi ko wani abu can daban, shine who is the one among of you? Wane ne a cikin ku? Misali, who is the one I was talking to about my daughter's accident? A cikin ku da wa na yi magana da shi akan hatsarin da ya faru da ‘yata ɗazu? It was me. Ai ni ne kai magana da shi.
Alhaji, da ni ne.
Oh, point of correction, Professor Nuri.
Ka fahimci abin da ya faru ko? Wannan bawan Allah ya kira Professor Nuri da Alhaji. Shi yasa Professor Nuri ya ce mai point of correction, ma'ana ya gyara magana ce. Ni ba Alhaji ba ne, I am Professor Nuri, ni sunana Professor Nuri. Da fatan ka fahimta, point of your correction ko kuma point of correction, ka gyara maganarka. Idan har ka ji wannan karantarsuwa da muka yi, kada ka manta ka yi liking da subscribing. In kuma har akwai abin da baka fahimta ba, kana iya tambaya ta a comment section. Thank you for your time.